Dakata, ina da tabbacin yanzu haka ta intanet kake kallo na, wato ta yanar gizo. Amma duk rayuwarmu a wannan intanet, shin ka taɓa tunanin ta ina ya samo asali? To ku biyo ni don in feɗe muku biri har wutsiya don ku ji daga inda ya samo asali. Duk ta fara ne daga Amurka a 1960 a sansanin sojoji, inda suke amfani da wasu irin manyan kwamfutoci wanda guda ɗaya yakan kai girman ɗaki wajen samar da sadarwa tsakanin kwamfutocin sansanai daban-daban a faɗin ƙasar Amurka. Amma bata tsaya a nan ba, domin wannan ita ce mafarin. Kuma sa'an nan har aka fara tura saƙon hotuna da ƙananan bidiyoyi masu zagaye yanar gizo, amma ta hanyar amfani da email. Wane ne zai iya tunawa da wannan bidiyon na ɓeran hamster mai rawan "You have mail"? Amma fa sai tsofaffin masu amfani da yanar gizo, ba Gen Zs ba ko kuma 'yan bana bakwai. Shafukan yanar gizo na ƙara bunƙasa ne da yalwatuwa a koda yaushe. Godiya ta musamman ga wanda ya ƙirƙiro ta, wato babanmu Tim Berners-Lee. Idan muka garzaya muka gangaro zuwa zamanin yanzu, wanda za mu iya kiranta da zamanin digital, rayuwarmu baki ɗaya tana dogara ne ga intanet, wanda ta canza rayuwarmu na yau da kullum gaba ɗaya. Tun daga saƙon farko na email da aka fara turawa har zuwa yanzu da sababbin fasahohin AI suke ƙara fitowa, intanet na ƙara bunƙasa ne da yalwatuwa a cikinmu. Kun san kuma menene abin ban sha'awa? Har yanzu ƙara bunƙasa take. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba.